Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Majalisar Dattawa ta ƙasa ta kafa kwamitin da zai yi nazari a kan gyaran dokokin harajin ƙasar. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci da a yi gaggawar sakin lauyan da jami'an 'yan sanda suka kama a Legas. Shugaban ƙaramar hukuma a jihar Enugu zai fara biyan zawarawa ƙaramar hukumarsa alawuns. Aƙalla mutane 12 ne suka rasa rayukansu a wani haɗarin mota a jihar Yobe. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallo tare da saurare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Laraba, 2 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran ku saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Majalisar Dattawa ta ƙasa ta kafa wani kwamiti wanda Sanata Abba Mori daga jihar Benue ta Kudu a jam'iyyar PDP zai jagoranta, don yin duba a kan matsalolin da ke tattare da wato da ke tattare a cikin dokokin gyaran harajin, tare da miƙawa majalisar rahoton binciken kafin zaman sauraron ra'ayoyin jama'a a kan dokokin. Mataimakin shugaban majalisar Barau I Jibrin daga Kano ta Arewa a jam'iyyar APC ne ya bayyana hakan a zaman majalisar na yau Laraba. Sanata Barau, wanda ke jagorantar zaman, ya bayyana cewa kwamitin zai yi aiki ne tare da Attorney General na tarayya AGF a ɓangaren zartarwa da kuma sauran masu ruwa da tsaki domin kawo ƙarshen saɓanin da ake da shi a dokokin. Idan ba a manta ba dai, tun a ranar 3 ga watan Oktoban shekarar nan ta 2024, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aike wa da majalisar tarayya dokoki huɗu na gyaran haraji. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ne suka gabatar da dokokin a gaban majalisun su. Shugaba Tinubu ya ce dokokin za su bunƙasa tsarin kuɗi a ƙasar tare da tallafawa manufofi da ci gaban gwamnatinsa. Sanata Barau ya kuma bayyana sunayen sanatocin da suka haɗa da Titus Zam daga Benue ta Arewa maso yamma a jam'iyyar APC, sai Orji Uzor Kalu daga jihar Abia ta Arewa, shi ma a jam'iyyar APC. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya soki jami'an 'yan sanda bisa kamun da suka yi wa wani lauya mai kare haƙƙin ɗan adam Dele wato Farotimi a jihar Legas. Atiku ya bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Laraba. Atiku Abubakar ya buƙaci da a saki Dele, wanda jami'an 'yan sanda suka kama shi a jiya Talata a ofishinsa da ke jihar Legas. Idan ba ku manta ba dai, a jiya mun ba ku labarin yadda jami'an 'yan sanda suka kama Dele Farotimi bisa zarginsa da ɓata wa shugaban wani banki a ƙasar nan suna. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da raba kekunan guragu guda 500 ga masu naƙasa, wato masu naƙasa, don tunawa da ranar masu naƙasa ta duniya. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau Laraba ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Gwamna Ahmad ya ce ya ƙaddamar da shirin ne domin tallafawa masu naƙasa da kuma tabbatar da shigar kowa cikin ayyukan gwamnatin jihar Sokoto. A cewar sa, rabon kekunan masu buƙata ta musamman na ɗaya daga cikin jajircewar gwamnatinsa wajen kulawa da buƙatun kowa a jihar. Gwamna Ahmad Aliyu ya ƙara da cewa za kuma a gyara naƙasassu wato za kuma a gyara makarantar masu buƙata ta musamman ta AA Raji a kasafin kuɗin shekarar 2025 domin samar da ingantattun yanayi ga ɗalibai masu buƙata ta musamman a jihar. Sannan gwamnan ya ce gwamnatinsa ta shirya tsaf domin faɗaɗa shirin tallafa wato tallafin ₦10,000 ga mutane Wato ga masu buƙata ta musamman 6,679 da ke cin gajiyar shirin a yanzu zuwa ₦10,000 domin ƙara tallafawa masu buƙata ta musamman ɗin. Ya kuma ce sun sake ƙaddamar da kashi na biyu na sayo kekunan guragu don ƙara tallafa musu da kuma dogaro da kansu. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallo ne tare da sauraron labaran Matashiya TV daga nan ɗakinmu na yaɗa shirye-shirye. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla. To madalla, barkanmu da dawowa. Kimanin matafiya 12 ne suka rasa rayukansu a wani haɗarin mota da ya afku a kan titin Baimari zuwa Gaidam a jihar Yobe. Haɗarin ya rutsa da fasinjoji maza 10, babbar mace ɗaya da kuma ƙaramar yarinya. Kwamandan hukumar kiyaye haɗura FRSC ta jihar Corps Livinus Yulzom ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya aike da manema labarai a garin Damaturu, babban birnin jihar. Kwamandan ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 10 na dare a ƙauyen Tulleri da ke kan titin Baimari zuwa Gaidam. Kazalika ya bayyana cewa haɗarin ya rutsa da wata babbar mota mallakin wani kamfani da kuma wata ƙaramar motar bas, inda ƙaramar motar ta daki babbar motar, wanda hakan ya sanya ta kama da wuta, inda kuma nan take mutanen da ke ciki suka ƙone. Kwamandan ya ƙara cewa a binciken da suka gudanar sun gano cewa babbar motar ce ta haifar da matsala a kan hanyar, wanda hakan ya sanya direban motar ya kasa sarrafa ta. Kwamandan ya kuma yi kira ga direbobi da su kaucewa tafiyar dare tare da gujewa wato gudun wuce sa'a. Shugaban ƙaramar hukumar Igbo Etiti a jihar Enugu, Eric Odo, ya ce zai fara biyan matan da suka rasa mazajensu alawus-alawus duk wata. Odo ya bayyana hakan ne a yau Laraba a lokacin da yake jawabi a gaban matan a yankin a lokacin da suka kai masa wata ziyara. Shugaban ya ƙara da cewa ƙaramar hukumar Etiti tana da tattalin arzikin da za ta tallafa wa matan bisa halin ƙuncin rayuwa da ake ciki. Har ila yau shugaban ƙaramar hukumar ya ce kujerarsa za ta yi ƙoƙarin ganin ta kare 'yancin mata daga munanan al'adu da ake yi a kansu. Odo ya ce zai sanya batun ne a cikin kasafin kuɗin shekarar 2025, wanda hakan zai tallafa wa matan wajen biyan buƙatunsu na yau da gobe. A cewar Eric, hakan na rataye ne a wuyan gwamnati na inganta walwala da jin daɗin marasa ƙarfi da sauran fannoni daban-daban da suka shafi al'umma. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran daren na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tar nake cewa mu kwana lafiya.